Rikici ya ɓarke tsakanin Badas Alhaji da Bilal Billa. Mai wushirya ya caccaki sarkin mata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa mummunan rikici ya ɓarke tsakanin Badas Alhaji da Bilal Billa. Inda a halin yanzu wannan rikici fa ya ɓarke ne tun bayan da aka hangi wani shahararren ɗan jihar Kaduna, inda ya fito yake kira ga Bilal Billa da ya koma kasuwa, ko kuma dai in ce ya koma makaranta domin ya ci gaba da karatu, tun bayan da ya tsaya a sakandare da ke jihar Kano, to kuma bai ci gaba ba. To a halin yanzu fa ana kira ga Bilal Billa da ya koma makaranta, domin kuwa fa in dai yana maganar celebrity ne shi, ya kamata a ce yana da kwalin digiri ko kuma diploma. To amma kuma bayi da ko ɗaya sai certificate na sakandare. To a halin yanzu Badas Alhaji ya fito inda yake alawadai da shi muddin in dai bai ci gaba da karatu ba. Ku biyo mu sai ku ga faifan bidiyon a halin yanzu. Sannan za ku ga yadda Mai Wushirya ya yi kaca-kaca da sarkin mata. Inda a halin yanzu Mai Wushirya fa ya dawo da ƙarfinsa masana'antar TikTok. Inda ya ce babu wani ɗan balaja'u da ya isa ya zo ya raina masa wayo, yana ji yana gani. Masu sauraron mu, ga fayafayen bidiyoyin sai ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Mun gode da dannawa. Ga fayafayen bidiyoyin sai ku gani idon ku.
Kuɗi shine babban ilimi. Je ga inda Fela yake juya masu digiri a gidan shi. Masu digiri ne ke ma Fela bauta. To ka ce su koma makaranta, ka ce su koma makaranta ko? Wato suna komawa makaranta, wato duk wani talauci ba su ba talauci kenan har abada kake nufi ko me? Ta wannan sigan ne zaka ba su shawara ka ce su koma makaranta? Kana wani magana wai su koma makaranta, su koma makaranta. Waye ya gaya ma mutum na gama makaranta shikenan yayi kuɗi shikenan? Yanzu wait, bincike ya nuna cewa kai dan jihar Kano ne. Ka je ka duba min, ka je ka duba min tun daga mai kuɗi na ɗaya a Kano har na 10 ba wanda ya school. Tun daga mai kuɗi na ɗaya har na 10 babu wani wanda ya school. Ni na rasa me ke damun mutanen mu, me yake damun mutanen mu? Ka zo ka wani sake baki, ka zo ka sake baki a cikin mota, wai kana wani magana wai su koma makaranta. To idan suka koma makarantar, kai za ka ɗauka nauyin su kome? Me za a samu makarantar? Yes, an sani idan suka yi makaranta, makaranta in dai baka samu tun daga foundation ba, wato tun daga childhood, in dai baka samu tun daga childhood ba, na rantsa da girman Allah, ko duk abin da ka zama wahala ne. I'm sorry to say, akwai lokacin da Adam Zango aka dame shi aka ce ya je makaranta. Allah ya ji kan sarkin Zazzau Shehu Idris. Nan Zango lokacin ya koma nan kasu, na rantsa da girman Allah, a lakcarori da ɗalibai da waye, kowa pass ne, kowa ba a barin shi ma ya yi karatun, kuma part time ne. Kamar yanzu Bilal Billa a arewa, wani makaranta ne yake tunanin a arewa Bilal Billa zai shiga bai tara crowd ba da makiya da masoyan? Wani makaranta ne yanzu Ngulde zai je bai tara crowd ba da makiya da masoyan? Kana nan maganar wai maganar G Fresh kai. To ko G Fresh da yake wani maganar wannan turancin da ya tsinta a street ya fi ka iya, ya fi ka magana a influence, ya yi magana direct ka gane ina yake zuwa. Ka bar G Fresh da wawancin shi da akuyancin shi. Dama daman ka ce mu ma Abdul Turaki kwana ba Abdul Turakin shi ne zan ce yes, ban taba ganin shi a wani babban program ya yi magana wai da turanci ba. Duk wa'innan mutanen da ka gaba guda hudun nan, mutumin da ka gaba guda huɗu, duka wa'innan da ka gaba ba abin da ba su fi ka ba. Sun fi ka sanuwa, sun fi ka kuɗi, sun fi ka rufin asiri, sun fi ka alfarma, sun fi ka sanin manyan mutane. Karatun ne ya janyo musu. Kai kanka da ka zo kana ta iwon nan da dropout ka gama, in kuma ƙarya ne ka masa diploma ka gama fa. Yanzu a Najeriya da digiri ma ta zama ruwan dare. Fitanan kaso muka gani, ga sunan, ga masu first class din, ga sunan, ga sunan POS suke yi masu first class din. Kana wani magana yanzu Bilal din da kake magana, Bilal motar shi biyu, ya fi ƙarfin ci, ya fi ƙarfin sha, yana taimaka mai dangin shi. Ngulde da kake magana, motocin shi guda biyu, iya wayan da yake riƙewa, wayoyin da Bilal da Ngulde suke riƙewa da shi G-Fresh ɗin, kuɗin fili ne. G-Fresh, ka je gidan da yake ginawa a Abuja gani.
One story building yake ginawa, iya zallan filin nawa ya siye ta? Abdul Turaki iya shaddodin da yake sawa, ya sa, ya sa, ya sa, ya sa, ya sa. Ba aka ake ba da shawara ba, bro. Kai da kai bokan kaf garin Kano, kafi kowa ilimi ne ko kafi kowa gani da mutunci ne? Abuwawa kake, baka da kuɗi. Ai kuɗi shine babban ilimi, Alhaji. Kai babana, wallahi ko wannan magana da ka fito kana yi yunwa ce, wallahi yunwa ne. Idan ka cika koshi, wallahi ba za ka fito ka tsaya har ka kalli Bilal, ka kalli Gulle, ka kalli Sutur Abdul Turaki, ka kalli soyayya, wai ka ce wai su koma makaranta ba. Wallahi ana gani an san yunwa kake ji. Da Allah ka samu ka ci abinci ka koshi ka kintsu, sai ka dawo sai a ci gaba da magana. Da Allah abeg. Amma duk wayannan mutanen wallahi sun fika. Dan gashi nan yanzu ka dan rabu da su, yanzu gashi nan ka samu viewers. Ji a 3 days da kai bidiyon nan, ji viewers ɗinka. Da Allah ka je ka ci abinci, da Allah in ka ci abinci sai ka dawo a ci gaba da wannan maudu'in.
Duk wani mai fuska biyu, Ubangiji ya Allah, ba zan dai roƙa wa iyaye ba, saboda su iya ko da yake da daddare ma wasu iyayen fa kiranka suke ka tura musu kuɗi. Shi fa Zulwa Jahaini fa, ma'abocin fuska bakwai a hadisin zamani, dan a wancan hadisin an ce fuska biyu, shi fuska bakwai. To don uban baban mutum, ni ko da fuska 100 ya zo ya zauna da ni, ba na san da yadda nake zaune da kai ba. Sai na ajiye maka rekod ɗin da uwarka ma sai ka yi nadamar da ta sa ta ɗauki cikinka har ta yi laulayi ta ajiye ka a duniya, ba ta zaune ka ba, saboda ta san za ka haɗu da ni. Kuma ni bakina, ni fa da uwata fa zaga harami fa nake yi da ita da azumi fa, tana ce min, "Ubangiji Allah ya min yadda nake so, Allah Ubangiji ya hana ni sabansa." Dan me Allah ba zai yi nesa da ni da irin wa'annan tsinannin da in suka zo suka raɓa a inuwa ta muke amfana juna, ko kuma in ce yake amfana da ni? Mutsiya ta tsinanne shi ne kaɗai wanda ni na san na yi rayuwa da shi, kai da bido ma da na rayuwa da shi na amfani da shi fiyota. Mutsiyaci tsinanne. Amma wannan tsinannun mutsiyata, duk wanda ya raga min tsakaninmu da ni da ku, Ubangiji Allah ya gaggawa wulaƙanta shi. Duk wanda yake da wata hanya da zai wulaƙanta wani bai wulaƙanta shi ba, Allah Ubangiji ya ci kutumar bura ubansa, ya ci ubanmu gaba ɗaya. Idan dai har shi kuwa tabbas, idan kuwa har na raga wa ɗaya daga cikin ku bayan na san zan iya cin tsinin gindin uwar wanda ya taɓa ni, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana ni kuɗin kashewa gaba ɗaya, in koma ni kuma ragaita da irin abin da kuke yi ku samu kuɗi. Matsiyata, 'ya'yan karuwai waɗanda ba za ku taɓa zama lafiya ba. To wai ku dole ni ne matsalar ku, ko shi wancan da ya tsallake ya tafi shine matsalar ku? Matsiyata karnuka. To duk karen da ya isa dan tsinin gindin uwarsa, ai ga layin nan. Gidan yana nan, fentin shine ash, na sama ne kawai aka dan samu, aka samu fari. Awo bara gurba aka sa. Bari in tambayi shi wanda ya fentin ma in ji wani kala ne na sama, saboda ku tantancewa. Ina ɗaya wayar ne? Oh, kai, saboda kai tsinanne ne, bakin uwa ko ya ce waccan bakin uwa, duk za ku ga ƙashin uwa. Kilif ne yana nan, na haɗa shi kilif, episode episode, ba a banza ba, ba a shigowa jikina a banza. Real Madrid, Arsenal, wallahi duk sai na kai musu ziyara. Real Madrid, Arsenal ba ji yadda ake zage iyayensu tas, yana zage iyayenku tas, kuna ba shi kuɗi. To yana nan kilif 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 da ya ci wa iyayenku mutunci, saboda iyayenku ko ba komai zanga darajar su. An zo man gaisuwa saboda kai tsinane ne. To ai wallahi duk wanda kaga ya dawo irin wani, ai yanzu ko za a bi juna da sharri, ai sai dai ai sadda sadda haka dai, in an dan samu dama wuf, kau da wancan, kau da wancan. Amma kai dai ka ga wannan United din, wallahi tallahi, wallahi Messi da ka zo ka zage iyayensa, ka zo ka cinye musu mutunci, ka zo ka yi musu kala-kala. Ni da nake da wayoyi biyu baka sani ba ne ba? Ni ma ai dama zuciya takwas na zauna da kai, duk ka sai da na naɗa komai. Don haka Arsenal ɗin da United ɗin, duk zagin da aka yi wa iyayensu, wallahi tallahi, wallahi wallahi tallahi, ko ba ma magana da su sai na tura musu bare muna yi. Bariki aka maka, kai aka yi wa jahili. Zagin da kai wa iyayensu, cin mutuncin da kai, kilif kilif yana nan.
Na yi recording, na yi labari na yi ƙona gari, na yi mace banza guri, na yi fina-finai dai ga su nan iri-iri wanda iya wallahi wallahi ba ma Arsenal ba, wallahi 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 kai kowa ma ba zai har maƙotansu ba za su ƙyale su ba tunda suna amfana da su ko ba komai, saboda kun ci wa iyayensu, ko in ce ka ci musu mutunci. Ka kiyayi fitar, ka fi kiyayi ranar da zan ce zan kankara data in tura wa Arsenal wannan abin wallahi.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga yadda a halin yanzu rikici ya ɓarke tsakanin Badas Alhaji da Bilal Billa. Inda a halin yanzu fa wannan rikici ya ɓarke, inda ake ta bin goyon bayan Bilal Billa da kada ya sake ya koma makaranta. Domin kuwa inda ya koma makaranta mutuncinsa zai zube, sannan kuma kafasitinsa zai ɓare. To amma ni dai fa in dai Bilal Billa kana bibiya ta, ya kamata fa ka tsaya ka san me kake yi. Domin kuwa fa wannan shawara ce ba umarni ba. Ya kamata Bilal Billa ka koma makaranta. Domin kuwa in dai ka ce za ka biyo waɗanda suka yi karatu kai kuma baka yi ba, za ka cuci kanka ne. Domin kuwa har yanzu fa kana da damar da za a ce ka ci gaba da karatu. Idan Bilal Billa baka bibiya ta, to don Allah mutane na ku ci gaba da yin sharing wannan bidiyo har ya kai ga Bilal Billa. Sannan kun ga yadda Mai Wushirya ya caccaki Sarkin Mata, inda a halin yanzu fa wannan rikici ne ke so ya ɗan ɓarke tsakanin Mai Wushirya da Sarkin Mata. Inda a halin yanzu su dama wa'annan sun saba yin rigima a masana'antar TikTok. Don wannan rigima tasu in dai aka ce sabuwa ce to an yaudari mutane. To amma dai wannan rigima fa Idris Mai Wushirya ya dawo da zafinsa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labaran TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗume-ɗumen su. Mun gode.